Ɓata gari sun sake fito da sabuwar hanyar damfara ta WhatsApp. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum, sunan Salim Salisu daga tashar Salim Infotech, inda a bisa al'ada muka saba kawo muku bayanai na amfani da waya, kwamfuta da fasaha sadarwa ta zamani, wato ICT. Idan yau ne ka fara ganin shi ne, kar ka manta ka danna mun subscribe dan a YouTube kake bibiya ta, idan kuma a TikTok ne ku danna mun follow, idan kuma a Facebook ne shi ma nan ku danna mun follow. Domin hakan shi zai ƙara mun ƙarfin gwiwa wurin ƙara zaƙulo muku irin waɗannan sababbin shirye-shiryen. Jazakumullah. Wani kamfani mai bincike akan harkar tsaro ta yanar gizo ya fitar da wata sanarwa a wannan watan, inda yake faɗan cewa akwai wata sabuwar damfara da ake amfani da shi a WhatsApp, ta yadda za a yi wa mutum dabara ya clicking ko kuma ya scan wani barcode, wanda daga bisani wanda suka yi hakan su contacting abokan shi ko kuma in ce contacts ɗinsa, ta yadda su gaya mai cewa yana cikin matsala. Wayar tana tare da shi, ba zai san da wannan matsala ba kwata-kwata, saboda ya riga ya yi login account ɗinsa akan browser. Ɓata garin nan sukan yi amfani da tallan Google, ta yadda idan kana browsing a Google ko kuma ka nemi WhatsApp web ta Google, za ka ga sun kawo maka wani link, wani fake link, wato link ɗin bogi, ta yadda za ka clicking ka start cewa WhatsApp web ne. Idan ka clicking wannan link ɗin, zai kai ka wani clone website wanda za ka gan shi kamar WhatsApp web, ta inda za ka yi scanning barcode a zaman cewa kana so ka login in na WhatsApp web ɗinka. Hakan na faruwa, shikenan sun samu damar yin amfani da WhatsApp ɗinka kamar kai kake da kanka, ta yadda za su dinga tura mutane saƙonnin neman taimako da sauransu. Kuma wani babban abin tashin hankali, kamar yadda kowa ya sani, idan dai mutum yana amfani da WhatsApp web, har history ɗinka za su bi, za su ga irin mutanen da kake mu'amala da su. A nan ne za su gane irin waɗanda za su tambaya wanda ba lallai ba ne a ce sun bincika. Babban hanyar da suka faɗa cewa za ka kare kanka daga wannan damfarar shine, duk lokacin da kake buƙata za ka yi amfani da WhatsApp web, ka yi amfani da Google search, ka tafi kai tsaye ka rubuta web.whatsapp.com. Sannan kuma kamar yadda na saba faɗa, ku tabbata cewa kun sa two factor login akan WhatsApp ɗinku. Kamar kullum, suna Salim Salisu Dr. Salim Infotech. Kar ku manta, kamar yadda saba roƙon ku, ku danna mun subscribe, sannan ku danna ƙarar sanarwa a YouTube. Idan kuma a Facebook ne, TikTok, kar ku manta ku danna mun follow. Jazakumullah, sai mun sake dawo a wani shiri na gaba.